Salatullahi alaika aya makurar zance, ko sun gane ko sun ki su gane, faɗin sirrin Allah ce.
Ku taho ku mu gaida su Shak Tijjani da Shak Jilani uban gayya ɗan Fodi ya Shehu na kaula ma an bar muku to kuma sai yaya. Jikokin annabi tilas ne a sakar muku ko an sha ƙwaya. Barkan ku da warhaka 'yan gaske, mai ja muku yayi rashin dace. Maulaya da ku aka san tafiyar halara ba ta gaji a wai gaba. ‘Ya'yan mace ba mace ce ba, uwa ba ‘ya ba, batula a bar duba. Mun gode baba, ka ja mu tafi dan Mariya ba mu motsa ba. Baban Mahmud gayan Mahmud sojan Mahmud hana mai ƙwace. Malam Anwal Allah saka ma mai Fadima mai girman gaske, wallahi Batulu tana son ka, wahalar ka gaba ɗaya ta ɗauke. Allah ya kula ka ya dafa ma, gaishe ka nake a cikin waƙe. Kai ne ka zuga ni na waƙe Batula, gashi kwanai babban dace. To Fadima ga dai yaran nan uzuri yau ma da farar hula zan ƙara baje kolin zance a cikin ki Batula a bar talla. Farko labbaiki ina gaishe ki, salamu alaiki Rasulallah, ruhi kalbi tsoka umma kai dole akan ki mu gigice. Tilas na kira ki da annabi duk da musani suke ban ƙyale ba, ta cikin Mamuda akwai ta cikin Allah ko dai ba ku gane ba. Duk sanda ta motsa annabi ya motsa kuma ban cire Allah ba. Kai Fadima transformer ce ta ilahu da annabi sirri ce.
Rasulullahi salatullahi alaika aya makurar zance, ko sun gane ko sun ki su gane, faɗin sirrin Allah ce.
Wata mai girma ce a tsakiyar Allahu da annabi sai yaya. Allah baya kaiwa ga Rasulallah sai ta ji uwar gayya. Ita ce ma ke da connecting ɗin haɗa Allah na da mijin Safiya. Communication ɗin baka na gaba gaba ɗaya bintul izin ce. Kibla tilas sai an kalla, in baki ba za a yi sallah ba. Kairiya alkhairin Allah wallahi ba zan ki bayanin ba. Ramar alam ramar Allah ke ce maganar ba ta canza ba. Ba dan ba dan ba akwai magana amma zan yi ta cikin zance. Bayar da ilahu yake ɗoki ya ji tai magana sai ke mama. Har ke yayi in na fata na komai namiji ta bakin sama. Ke ma nuna mana ke aka yi amma a jikin kairul umma. Kai lallai Allah Allah ne sai annabi Fadima Fadima ce. In ka ji ana tushen girma mamar daraja to wannan ce, ita ce mai kulle kan masana na rantse faɗi magaibi ce. A wadata ta fi wadatar ma kowa a gidansu yake rance. Kai faɗi magun girma da isa ko Allah sai da ya tantance. Malam me zaka tuna duk girman annabi yau yayi dukawa a gaban wani haske, to wannan hasken waye ita dubawa? In ba Allah ba mutane wa zai yi wa haka kuma dubawa? To gashi yana yi wa Sadiqa ko dai ita ma dai dan zarce.
Rasulullahi salatullahi alaika aya makurar zance, ko sun gane ko sun ki su gane, faɗin sirrin Allah ce.
Kin ban mamaki Shamsiya mai himmar sai ta malalaci, da na ce sai na furto ki kaɗan na ga yin haka ma wahala zanci. Ke ce wata ran kika nuna isar da abincin Allah na kika ci. To wanne kala ne Shamsiya na ce musu ke farasulin ce. Tauhidin kwali batula ce sai dai in kai baka gane ba da akwai wani boyayyen zance zanto.
Shin namu ka ce mata sirrin Allah ce.
Rasulullahi salatullahi alaika aya makurar zance, ko sun gane ko sun ƙi su gane faɗin sirrin Allah ce.
Lambai ki aya makurar zance, lambai ki sa'adatu sa'a ce, ke ce mace duk mace zero ce, mun ce miki sirrin Allah ce, sannan kuma taskar Allah ce, ya faɗi make ɗin ke ɗin ce, girman ki daban ƙarshen zance, girman wasu duk an kwakwace, sai na ki batun ma a ingance, a bayani faɗi mataska ce, a gurin bayi ita jigo ce, a cikin malakai alkhairi ce, a cikin aljanu jamala ce, a cikin anbiya azimun ce, a cikin annabi nubuwa ce, a cikin mursalai risala ce, a cikin mu mawankin aibi ce, kuma duniya ita daula ce, a kiyama qur'aniya ce, a cikin ruwa faɗi marhama ce, a saman sama samun samu ce, a cikin ƙasa ƙarfin sirri ce, a cikin Allah ita sirri ce, a cikin Allah ita nurin ce, a cikin Allah rahamaniya ce, a cikin Allah adalci ce, a cikin Allah sassauci ce, a cikin Allah tasiri ce, a cikin